Masoyiyata ba mai raba.
Gani.
Me ya faru?
Na ji kamar kin kira ni.
Na kira ka kuma?
A can ƙwallon kika kira ni.
Ni na kira ka? Ni ban kira ka ba, dan Allah ka yi haƙuri. Ina ta tafiya kana ta bina, ni ban kira ka ba.
Amma me yasa ke ɓarauniya ce?
Barauniya kuma malami na maka? Sata me na maka zaka ce min barauniya? Da gani na ina tafiya a hanya ka ce ka tare ni ka ce min barauniya.
Kawai haka kawai lokaci ɗaya sai ki zo ki sace min zuciya?
Kamar ya sace maka zuciya?
To wallahi ki dawo min da abata, gaskiya ni ba zan yarda ba.
Ha, malam, wai me haka? Ina tafiya ka biyo ni kana challenge ina, yanzu ka san ko ni matan aure ce?
Zuciyata ta gaya min cewa ke ba mata aure ba ce.
Ok, zuciyarka ya ga maka ni ba matan aure ba ce. To zuciyarka ta maka ƙarya. Gaskiya ba ta gaya maka daidai ba.
Bai kamata a ce kyakkyawar budurwa kamar tana tafiya ba matakan tsaro ba. Saboda komai zai iya faruwa da ita.
Ok, yanzu kai yanzu nan ka biyo ne kaman takin baya kenan ko?
Insha Allah.
Kwantar da hankali. Kwantar da hankalinka. Ai ni ne tsaronta ai.
Kai kuma waye malam? Kawai ka ga mu muna tsaye kawai zaka zo ka shiga tsakaninmu?
Ni cikakken masoyinta ne. Wanda duk duniya ba ta da kamana. Haka kuma a wurinta. Kazalika.
Dama ai kowa zai iya buɗan baki ya faɗi maganar da ya ga dama, amma ba lallai ba ne abin ya kasance a zuciyar shi. Da a ce ana gane masoyin gaskiya tun a fuska, da mata da yawa ba a yaudare su ba.
Wannan lissafin kai. Idan ka lura da yanayin yadda ta faɗi ma, duk da na riga na san cewa ba na nan kuka fara magana, amma na riga na san cewa ba za ta taɓa amincewa da kai ba.
To ai a lissafin ta bata lissafo cewa tana da saurayi ba, ko kuma tana da wani wanda yake binta, ko kuma wanda ya tsaya mata.
Ta ce tana da miji. Haka ne? Ni ne mijin.
Ba kai kama da mijin aure ba, ita ma ba ta kama da mata aure ba, don haka kai ba mijinta ba ne.
Ya aka yi ka sani?
Saboda zuciyata ce ta gaya min haka.
To zuciyarka ta gaya ma ƙarya. Ya kamata ka tambaye ta me yasa take gaya ma ƙarya.
Na san cewa ba ku yi aure ba, ke ba matar shi bace, kamar yadda nake tunanin haka.
Amma ka san shi daɗi soyayya ba abin da bai sa a gaya ma masoyi ko?
Au, Allah sarki, wai kina nufin ki ce wannan shine jigon rayuwar naki?
Tabbas.
Sai ka ƙara.
Wani lokaci idan mata yana makancewa, idanunsu yana rufewa, gaba ɗaya zuciyar sai ta rasa gane musu.
Dan Allah malam tsaya. Dakata nan. Duk abin da zai kai, kar ka taɓa min farin ciki na. Dan duk duniya a nan da kake gani na haka, duk duniyan nan ba ni da wanda ya fi shi face iyayena.
Da a ce kawai son ki nake yi, da na wuce na ƙyale ku, saboda ban damu da halin da zaki shiga ba, amma kawai ni tunda na ganki na ji ina ƙaunan ki, shi yasa nake ban so ki shiga wani tashin hankali. Irin wa'annan da kin gansu ai yan yaudara ne.
Ba na fatan tashin hankali a tare a cikin soyayyar mu.
To gaskiya ne, tun da ƙaunarta kake, ashe ma ba son ta kake ba. Ai ni baka sani ba, tare da numfashinta nake rayuwa, saboda jininta yana gudana ne a cikin jiki. Ina so ka sa wannan a cikin ranka. Idan har ka ce za ka ci gaba da binta, wahala ne za ta kashe ka abokina. Ina baka shawara da ka yi haƙuri, ka je ka nema daidai kai, akwai irinsu da yawa a gari.
To ai wahalar da Ai baka sani ba abokina, wahalar da zuciyata take min a yanzu ya fi wahalar gwagwarmayar da za mu yi da kai, saboda kai ka san yadda so ke shiga cikin zuciya kuwa, ka san yadda mutum yake ji.
Wannan ta fi ƙarfinka. Amfanin rai a raye, amfanin hutu a ji daɗi, amfanin murmushinta daɗin raina, ran da zan iya bayarwa, haka zalika ran da zan iya raba wani da nashi akan farin cikin soyayyarta. Ga zuciyarta shine salama ga nawa. Don haka ina baka shawara na ƙarshe da ka yi haƙuri, ka yi gaggawan cire ta a ranka.
Dan Allah ina roƙonki wata alfarma ɗaya.
Allah ya sa zan iya.
Shi kin gwada soyayya shi, kin san yadda soyayya shi take. Dan Allah ni ma ki daure ki gwada nawa ko da ta awa ɗaya ce.
Ai ba zan iya ba ne saboda a cikin alƙawarin mu ba irin wannan.
Alƙawarka da yawa ana saɓa su, kuma sai ki ga wannan saɓawan ya zo ya zama dangadan farin ciki da jin daɗi har iya ƙarshen rayuwa. In kika dube ni, kika duba yanayi na, ban yi kalar 'yan yaudara ba, ban yi kalar wanda za su yaudare ki ba.
Kawai shi ma kazalika haka bai yi kalan wa'innan ba. Idan ka dube shi, ba irin kucakan mazan nan ba ne da suke yawo a titi.
Amma kin kalle shi da kyau kuwa?
Kafin ka kalle shi tuntuni nake kallon shi.
Kai yaro ne, dole ka faɗa haka a soyayya. Ni dai na riga na baka shawara.
Masoyiyata
Je ka duba naka.
ba mai raba mu.